Mace mai biyayya ribar ta shiga aljanna.
Ladidi, ki haƙuri ki daina wannan kuka. Wannan ƙaddarar da ta same mu, ki haƙuri ki yarda da ita. Ko in ce kika ɗora wa kanki.
Anti, me kike nufi da ni? Ya kamata a ce idan kowa zai gaya min, ke bai kamata a ce kin gaya min haka ba. Idan kowa zai guje ni, ke bai kamata a ce kin guje ni ba. Bai kamata a ce kin gayin irin waɗannan maganganun ba.
To ki haƙuri Ladidi. Ki haƙuri, na daina faɗa. Amma ni kukan da kike ne ba na son yin sa. Ki haƙuri ki daina. Allah zai kawo mafita akan wannan lamari. Kin ji?
Salama. Uwar gida. Yau wasu ne. Wani ana gida ce ko? Yau wasu ne. Lafiya dai, Ladidiya?
Eh, gurinka ta zo tun ɗazu.
To, guri na ta zo? To, menene yake tafe da ke?
Baba, dama ina so in gaya ma ne don Allah ka taimake ni ka je gun baba. Ka ba shi haƙuri tun da yana jin maganar.
Ina jin magana ta.
Ka ba shi haƙuri, ka gaya masa na daina duk abin da nake, za ku same ni mai ladabi fiye da yadda kuka sani a da.
Ka ji gaskiya. An zo gurin ji mai tsoron wanka, abin ya zo. Wannan nadamar ita nake so daman ki da kanki. Ki gane cewar barna kike aikatawa ko kuma kin wasu laifuka a baya kin gane cewar laifi ne. Kin san wani lokaci yaro ana ta cewa bari bari kaman zugo shi ake. Amma duniya ta gaya masa cewar bari ba shegiya bace da ubanta sai gane. Yanzu tun da kin riga kin yi nadama, kin gane cewar laifukan da kike aikatawa laifuka ne kwarara. Shikenan.
Sannan baba, ka gaya masa ina so in koma ɗakin mijina Lawi saboda ina son shi.
To, za ki koma gidan Lawali kenan. Kar fa ki zo ki tuba mazuru fa. Ki ce kin tuba kuma daga baya ki sake wani aikata laifi daban. Kin san wani lokaci muzuru uwar gida sai ce ya tuba ba zai ci dan kaza ba. Da ya ga zakara kuma zai ji gwam ya sake aikata wani laifi daban.
Ai ba tuban mazuru ta yi ba.
Ina dai gaya mata.
Tuban gaskiya ta yi.
To, wannan yana cikin sharaɗan tuba.
To ba za ta yi.
Sharuɗin taubati. Ka tuba ba za ka kuma dole sai ka gane cewar wancan laifi da ka aikata fa ba za ka ƙara maimaitawa ba.
A'a, ba za ta.
Uwar gida kenan. Dole miki albarka.
Yanzu dai ka shiga maganar nan.
An gama. Ai tun da ta zo gidan nan. To wannan magana ta ƙare. A uwar gida sarautar mata. Na san ki da ƴan dabaru na fita. Na san kin hirya wani abu.
An dama maka.
To,
Ai an dama ta, an sa ta ma a tukunya mai sanyi.
na san ki da ƙoƙarin dama fura. Alasa dai kin sa suka.
A'a, ai zuma na sa maka.
Uwar gida ke. Yawwa, ran batsula kenan. Kin san wani lokaci furan an dama ta an sa mata suga shine muke cewa yar batsula. Yar batsula kenan fura ta sha zuma. Ni zan shiga daka.
Ka dai sa baki dai. To.
Allah ya sa dai ta abin nan ɗin ko? Ba tuban mu tsoro kika yi ba. To kaga gafa ta mana.
Allah.
Daman kai nake nema. Gurin ka zan je. Yaya gari?
Lafiya ƙalau.
Daman gurin ka zan je.
Iko to Allah ya sa ba laifi ne ba.
Eh. Na zo gida sai ga yarinya ta kawo ƙarar ka.
Yarinya ta wajena?
Eh.
Ikon Allah. To aini ranka da ka sani. Mataki ne na ɗauka na cewar ni ba zan yarda da raini ba.
Wannan gaskiya ne.
Dole ta haƙura ta zauna da mai gidanta.
Haka ne.
Ni dai da mutunci na a gari ba zan yadda kuma yarinyar da na haifa ki zo kuma ki barbaɗan min da mutunci na ba zai yiwu.
Haka ne.
Na riga na aurar da ke gurin mijinki, duk wanda ka ga wani ana zama yanzu mata da miji, wallahi zaman haƙuri ake yi. To ita me yasa ba za ta yi haƙuri da nata mijin ba?
Wannan zance haka yi.
Eh, ranka daɗe.
Gafa ta mala. Da Allah zai sa ka gano me nake nufi. To da ka ɗauki shawara ta.
To,
Kaga wannan matsala? Matsala ce wacce tana gidan kowa. Ai da na baka shawara ba kiyayya ce ba. Haƙƙi ne a kaina.
na
Kuma wannan yarinya ƴarka ce. Duk gurin da ta buga ta buga ta je za a ce ƴarka ce.
In ka sake mata baki ko ka sake fusata ka tunzura. Da abin da ta zace yarka ce. To kwara ka yi haƙuri ka yi wa kanka kiyamar laili. Wannan al'amarin kai haƙuri sai ya zama labari a gurinka. Ka san dai ba za ka datse hannunka ka jefar. Ba zai riɓe ka datse ka yar ba. Dole za a ce yarka ce, yar malam ce. To ka yi haƙuri ka mai da komai ya zama ba komai ba.
To shi kenan.
Za ka yi, ka san har yanzu ban gane cewar ka ɗauki shawarar ko baka ɗauka ba.
Zan duba.
To shi kenan. To ka duba da mai gani da Allah.
Eh,
To shi kenan.
zan duba.
Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin.
Allah ya sa wannan al'amari kuma ya ƙare kenan.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna? Lafiya na kamar ranki a ɓace?
Muryawa nake ji kamar tana Ladidi. Ladidi ce. Allahu akbar.
Ni dai idan na ɓata miki rai ne dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe ni.
Ki mun ba.
Sai ki shirya, ɗakin ki za ki koma.
Allah inna.
Au. Allah kenan. Ladidi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.